Kiran Doctor Momi ta yi ta sanar mata abin da ke faruwa. Nan fa tace ga ta nan zuwa. Kashe wayar Momi ta yi tana kallon Fati cike da tausayawa. Inna ma ƙarasowa bakin gadon ta yi ta zauna tana bin Fati da kallo sosai. Ta tausaya mata duk da wani ɓangare na zuciyarta kuwa daɗi take ji. Ba a ɗauki lokaci ba Dr. Aisha ta ƙaraso. A falo ta sami Saif zaune ya buga tagumi yana tunanin wani irin mataki Momi za ta ɗauka a kai. Shi fa ba zai taɓa yarda su raba shi da matar shi ba, sai dai a yi duk abin da za a yi. Yana wannan tunanin ya ji sallaman Dr. Aisha da Sona da ke binta a baya. Kallonsa Doctor ta yi tana murmushi suka gaisa. Sona ta mata nuni da ɗakin ta wuce. Ta kalli yayan nata da ke zaune ya shiru sai raba idanu yake. Dariya ce ta kama ta domin har ta hasaso abin da yake tunani. Danne dariyar tayi tace, "Yaya, wai me ka mata ne haka? Ni fa ban gane komai ba, ko dai cin zalunta kai ne?" Wani irin kallo ya watsa mata ya ce, "Gidanku na mata, zaki ɓace min da gani ko sai na ɓalla ki?" Dariyar da take dannewa ce ta suɓuce mata. Cikin dariya tace, "Haba yaya, mai da wuƙar daga tambaya." Ta wuce da gudu domin ta san idan ya kama ta jikinta zai gaya mata. Tsaki kawai yayi. After 30 minutes Dr. Aisha ta gama mata duk ɗinki da duk abin da ake buƙata. Saura drip ɗin da zata ɗaura. Momi tace bari a maida ita part ɗinta, a can za a mata. Ta faɗa haɗe da ficewa daga bedroom ɗin. Ta fito falo fuska ɗaure ta kalli Saif tace ya zo ya ɗauki Fatu su wuce part ɗinta. "Amma Momi, a bar ta a nan ɗin, zan kula da ita," cewar Saif. Harara Momi ta watsa mishi tace, "Zaka wuce ko sai na ci gidanku?" Bai ce mata komai ba ya wuce yana ƙunƙuni. Kai Momi ta girgiza, a ranta kuwa daɗin hakan take ji. Shigowa ɗakin yayi ya ɗauki Fatu da ke bacci bata ma san abin da ke faruwa ba. Ya fice da ita, su Inna biye a baya tana surfa mishi masifa. Shi dai bai kula ta ba, fuskar Fatinsa da ke bacci yake kallo. Cikin so da ƙaunarta har suka isa part ɗin Momi. A ɗakinta ta sa ya kwantar da Dr. Aisha ta ɗaura mata drip. Ta ba su magungunan da zata sha idan ta farka. Suka yi mata godiya ta fita, har motar ta Saif ya raka ta tana ba shi shawarwarin yadda zai riƙa binta a hankali kasancewar ta yarinya ce. Godiya ya ƙara mata sannan suka yi sallama ta fita daga gidan. Dawowa falo yayi zuciyarsa cike da farin ciki. Ɗakin Momi ya wuce, a hankali ya shiga da sallama. Kallonsa Momi tayi tana amsar sallaman tace, "Me ka zo min a ɗaki? Maza wuce ka bar ɗakin nan tun kan ranka ya ɓaci, tunda kai ba idon kunya ne da kai ba." Cikin maraicewa ya ce, "Mommy, I'm very sorry, please. Ki bari na zauna da ita, wallahi hankalina ba zai kwanta ba muddin na barta na tafi a halin da take ciki yanzu." Ya faɗa kamar zai yi kuka. Riƙe baki Inna tayi tace, "To lalle yaran zamani ba kunya ce da su ba. Mahaifiyar taka kake faɗa haka, ko kunya babu?" Shi dai bai ce komai ba, ganin sun ƙi barinsa ya zauna ya sa shi fita rai ɓace yana cewa, "Mutum da matarsa a hana shi sakat, me za a yi da hakan? Kawai ɗaukar ta ma zan yi mu koma gidanmu." Murmushi kawai Momi tayi, Inna kuwa sai salati take. Ya koma part ɗinsa yana huci. Fatu kuma bata farka ba har bayan la'asar, lokacin kuma har drip ɗin da aka ɗaura mata ya ƙare. Momi ta cire. A hankali ta buɗe idonta, ganin ta a kwance a ɗakin Momi ne yasa ta tunowa da abin da ya faru da ita ɗazun. Tayi saurin miƙewa, Momi da ke zaune saman sallaya tace, "Yi a hankali. Ina kuma zaki je?" Kunya ce ta rufe ta kamar ta tsaga ƙasa ta shiga. Sunkuyar da kanta tayi a ƙasa ta fara wasa da ƴan yatsun hannunta. Miƙewa Momi tayi tana mata sannu, ita dai kawai kai take gyaɗa mata. Toilet ta wuce ta haɗa mata ruwan zafi mai ɗumi. Ta fito tace mata ta je tayi wanka, ta tabbatar ta shiga ruwan da ta haɗa mata. Da to ta amsa ta wuce cikin toilet ɗin. Fita ita ma Momin tayi ta haɗa mata abin da zata yi ci. Bata daɗe ba ta dawo hannunta riƙe da tire ta ajiye mata saman tebul da magungunanta. Sosai Fatu ta gasa jikinta, ta canza kanta ruwa sau uku kafin ta ji daɗin jikinta. Lokacin kuwa har Momi ta sa Sona ta kawo mata kayanta domin ta ga alamun da Sona za ta fi sakewa ta ci abinci. Haka dai rayuwa ta cigaba da tafiya. Fatu ta warke sosai inda ta koma part ɗin Inna. Da ita da Sona an fara musu gyaran jiki domin an sa ranar bikin Sona saura sati 2. Shi yasa suke shan gyaran jiki sosai. Saif ne zaune a falo, shi abun duniya duk ya bi ya dame shi na rashin sanya Fatu a idonsa. Domin Momi da Inna sun kafe sun tsare shi da matarsa a hana shi ganin ta sai dai suyi waya. Gaskiya ba su yi masa adalci ba, dole ya san na yi. Yana wannan tunanin wayarsa tayi ringing, kamar ba zai ɗauka ba sai kuma ya ɗauka.
Da mamaki a fuskarsa ganin DPO ne yake kiransa. Ya ɗaga suka gaisa, ya yi masa maganar Ruki. Dafe kansa yayi domin shi fa ya manta ma da wata Ruki a rayuwarsa. Magana suka yi, ya ce gashi nan zuwa. Direct police station ya wuce, yana zaune aka fito da Ruki, wacce ta canza ta yi baƙi ƙirin saboda azabar da take sha. Tana kallon Saif ta fashe da kukan nadama. Ta tsuguna gaban shi tana bashi haƙurin abin da ta yi masa, ya yafe mata. Domin ta ga rayuwa, saboda ko da Aiman ya zo ya ce shi fa babu ruwan shi da ita, ita ta janyo, don haka ta ƙarata. Shi America ma zai koma, ba zai iya zaman Najeriya ba. Tayi ta magiya, tayi ta kuka, bai saurare ta ba, sai ma cewa da yayi alhakin shi ne ke binta. Su ci gaba da dukanta. Haka anti ma da aka kira ta tace bata san wata mai sunanta ba. Ta kashe wayarta domin tana son Ruki ta gane kuskurenta. Tausayinta sosai Saif ya ji, ya yafe mata, ita ma ta yafe masa abubuwan da suka faru a baya. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Sawa yayi aka sake ta tare da fidda wasu kuɗi daga aljihunsa ya bata. Ƙin amsa tayi, hakan ya sa shi ajiye mata su yayi gaba abinsa. Yana fita ta ɗauki kuɗin tana kuka nadamar abubuwa da ta aikata a baya. Ta fita daga police station ta hau taxi ya kai ta gidan anti. Nan ma kuka ta saka mata haɗe da bata haƙuri da neman yafiyarta abubuwan da ta aikata mata. Sosai anti ta ji tausayinta, ta ce ta yafe mata. Nan fa ta bata labarin abubuwan da suka aikata da ƙawarta Sumi, ashe duk yaudaranta take. A ranar dai sosai ta sha kuka sanda ya ishe ta. Anti ke rarrashinta da bata haƙuri. Har ta haƙura gobe za ta koma America ta je ta nemi yafiyar matar yayanta ko za ta ji salama a rayuwarta. Washe gari haka ta shirya, ko breakfast ba ta yi ba ta wuce airport. Ƙarfe 9 jirgin su ya ɗaga zuwa America. Bayan sati 2 yau ne kuma aka ɗaura auren Sona da angonta Dr. Safwan. Farin cikin gun ƴan uwa da abokan arziki ba a magana. Amare kuwa suna can part ɗin Inna da ƙawayensu suna shan make up, sai photo suke ɗaukawa. Bayan an kammala komai da komai, Daddy da Baffa har Inna zaune a falo suna tattaunawa. Momi ta shigo da sallama, Fati da Sona fiye da ita. Guri ta samu ta zauna, su kuma suka zauna ƙasan kafet, cikin girmamawa suka gaishe su. Daddy yayi gyaran murya ya fara musu nasiha mai ratsa jiki. Yana gamawa Baffa ma ya fara nashi, sosai jikinsu yayi sanyi. Sheshsheƙan kuka suke yi. Daga ƙarshe dai aka musu addu'an zaman lafiya suka fita da Momi suna kuka. Ta rarrashe su ita ma haɗe da nata nasihar da shawarwarin zaman gidan miji. Ƴan kan amarya sun zo ɗaukar Sona, nan fa aka shiga kukan rabuwa. Ɗauke ta suka yi sai gidanta. Fati kawai suka bari tana kukan rabuwa domin ita sai dare za a kai ta. Haka kuwa aka yi, da daddare aka kai Fatuma gidanta haɗe da ƙara mata nasiha sosai, suka bar ta ita kaɗai sai zazzaro idanu take. Ana gama sallar isha'i, Saif ya sha gayunsa cikin wando da riga. Key ɗin motarsa ya ɗauka ya nufi part ɗinsa, ya shiga motar ya bar gidan. Direct filin sayar da kaji yayi ya siya, nan ya wuce ya saya musu ice cream da su fresh milk, ya wuce gidansa. Yana isa mai gadi ya buɗe masa. Yayi parking, ya ajiye ledojin a saman tebul, sannan ya rufe ko ina ya wuce bedroom ɗinsa. Buɗe ƙofar yayi da sallama a bakinsa. Saurin juyowa Fati tayi da ke gaban dressing mirror. Daga ita sai guntun towel iyakar cinyarta. Saif kuwa suman tsaye gaba ɗaya gani yake ba Fatinsa ba ne, wata ce daban, domin ta ƙara kyau, komai nata sun daɗa cikowa. Numfashi ya ja a hankali ya fara takowa har ya isa inda take. Ƙoƙarin barin wajen take yayi saurin fisgo ta. Ta faɗa jikinsa ya rungume ta yana sauke ajiyar zuciya. Ita ma ajiyar zuciyar take domin tayi missing ɗinsa sosai. Sun jima a haka kafin tace, "Please ka sake ni, kaga fa shiri nake." Wani irin daɗi ne ya ziyarci zuciyarsa, da sauri ya ɗago fuskarta ya ce, "Sake faɗa na ji." Bakinta ta turo gaba tace, "A'a ni dai." Lumshe idanunsa yayi. Ai bai san sanda ya haɗe bakinsu waje ɗaya ba. Ya fara aika mata da zazzafar kiss. Ita ma biye masa tayi domin magungunan da su Momi suka ɗura mata sun fara aiki. Sun jima a haka kafin ya ɗauke ta ya kai ta ɗakinsa. Bai dire ta a ko'ina ba sai toilet. Kayan jikinsa Rage kayan jikinsa yayi suka sake wanka a tare, suka ɗoro alwala suka fito. Bayan sun gama sallah da addu'o'i da ya kamata su yi, ya sauko falo ya ɗauki ledojin da ya shigo da shi da plate ya zuba musu kajin. Suka ci kaɗan, ya tattara komai ya ajiye, sannan ya dawo bedroom ɗin ya same ta zaune duk a tsorace take. Bai ce komai ba ya wuce toilet ya wanke bakinsa ya dawo.
Bata yi auni ba ta ji ya ɗaga ta sai saman gado ya dire ta ya kashe wutar ɗakin tare da janyo ta jikinsa. Ta ɓangaren Sona ma haka ta kasance, ita da doctor ɗinta sun raya daren nan cike da farin ciki. Sai dai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya. To masu sauraro, komai yayi farko zai yi ƙarshe. A nan muka kawo muku ƙarshen wannan littafi mai taken Mijin Yarinya. Sai mun sake haɗuwa a littafi na gaba. Allah ya ba mu ikon amfani da kyawawan darussan da muka tsinta a ciki, ya kuma yafe mana saɓanin hakan.